Salo kowa da nashi, ni nawa salon na gwangwaje mijina da girke-girke irin na zamani. Albishirin ku mata masu son koyon girke-girke irin na zamani na gida da na waje. To ga dama gare ku, ku garzaya tashar Fatima Muhammad A da ke YouTube. Ta haka ne kaɗai za ku zamo masu sa mazajen ku yin alfahari da ku don zama fitacciya a fannin girke-girke kala-kala. Kar ku manta da sunan tashar Fatima Muhammad A. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata. Matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tunda ta tafi bata kuma waiwayar yaranta ba sai da aka kai shekara 3. Da ta buga zaman kai ɗin ta ji ba daɗi don duk kyanta ba ta sami mijin aure ba. Don haka ta lallaɓo a kan in mayar da ita, na mata tatas na kore ta. Na tattara muka dawo gidan Hajiyata da zama, kin ji labarina shi kenan. Ya tambaye ta yana kallon cikin ƙwayar idonta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce lallai mata suna wasa da chance ɗinsu. Na kasa gane meye damuwarsu wallahi. Allah ya kyauta ya baka mace ta gari. Ga ki nan, ya ce da ita, ko ba za ki iya aure na ba? Ka cika wasa, ana maganar serious kana kawo wasa. Ba wasa nake ba, da gaske nake, ina son ki Aish. Za ki aure ni? Shiru ta yi, wuta ya ɗauke mata na 'yan daƙiƙai, ta kasa ce mishi komai. I can see my love in your eyes. Ba sai kin faɗa ba, ko kuma ki yi tunani ko message ne ki tura min a waya. I need to start going, ya faɗa. Thanks, ta ce mishi tare da buɗe motar ta fita jiki a sanyaye. Tafiya take yi a hankali kamar ƙwai ya fashe mata har ta shiga ɗaki ta jingina da bango. Tare da dafa ƙirji tana sauke numfashi da ƙarfi. Wayyo daɗi, ta faɗa a hankali. Wani daɗi ne ya ziyarce ta, ta kama dariya ido a rufe ita kaɗai. Tana buɗe ido suka yi ido biyu da wata 'yar ɗakin. Ta yi ƙoƙarin daidaita kanta. Ta yi ƙoƙarin daidaita kanta ɗaya ta ce ikon Allah, Allah ya kyauta. Soyayya mai tsafta sosai Aisha da Imran ke gudanarwa. Ya fara koya mata mota har hannunta ya yi ƙwari, daga nan sai ta zama driver ɗinsu. Wani lokacin da mota take zuwa aiki sai ya bar mata mota na sati guda. 'Yan makarantar suka fara gulmarta. Sai dai ba wanda ya same ta da zancen a tunaninta ko ita za ta iya siyan mota. Tunda tana aiki kuma ba za ka ce 'yar Malam Kabiru ba ce ba. Za ka ɗauka 'yar Alhaji Kabiru ce. Hajara, don Allah ki cire wa kanki damuwa. Ki manta, ki fuskanci karatunki. Ga karatu yana ƙara zafi, kar ki manta daga wannan year ɗin za mu shiga last year ɗinmu, please. Kar ki ba wa Umma kunya, ya kamata ko don ita ki nutsu, ki yi karatu don ki cika mata burinta. Duk inda Habib yake, ki bi shi da addu'a. Kalli yadda kika dawo saboda Allah. Kwata-kwata ba ki da wani concentration. Kwanaki kin fara zafi. In no time kin kuma birkita kanki. Please, my friend. Ya kamata ki manta da abin da ya riga ya wuce, a fuskanci gaba. Kamila ta gaya wa ƙawarta kamar za ta yi kuka. Ta damu da matsalar ƙawarta ta ba kaɗan ba. I'm trying my best, Kamila, ba za ki gane ba ne. Abin ba ƙaramin sauƙi ne da shi ba, soyayyar Habib da ita na girma a zuciyata. Shi ya koya min so da inda ake so. Matsala ta yanzu shi ne a wani hali yake.
Ƙila wani mugun abu ya same shi ne shi yasa bai dawo ba. Inda na san Habib duk inda yake I'm sure ina zuciyar shi. Ba zai taɓa mantawa da ni ba bare har ya yi wannan shekarun babu kira. Kamila ta sauke numfashi ta ce, ban ƙi ta taki ba, amma ki sani zai iya yiwuwa yana nan lafiya lau har ya manta da ke. Ya kama harkokin shi. Wai za ki iya yin jayayya da hukuncin Ubangiji ne? Haka Allah ya zaɓa muku, me zai hana ki kwantar da hankalinki ki karɓi ƙaddara? Sai Ubangiji ya miki sauyi mafi alheri. Kamila ta daɗe tana kwantarwa da ƙawarta hankali kafin suka koma aji. Huwaila na kwance, abin duniya ya ishe ta. Hannu ya kusa wata guda amma har yanzu ya ƙi warkewa sai ka ce karaya. Gaskiya ta gaji da zaman nan babu sana'a. Allah ya isa Kulu, ta faɗa a hankali ta hau tsine mata tana ƙarawa. ‘Yarta ta shigo ta ce, mama, gaskiya na gaji. Kullum aiki aiki. Ni fa aikin nan ya fi ƙarfi na, haba. Ke ma ki ɗan daure ki taɓuka wani abu mana, kin kwanta ciwo sai daɗa yawa yake yi. Ni kam ki sama min makaranta in fara zuwa. Duk sa'o'ina suna zuwa makaranta, ni kuma babu Arabi babu boko tun da yaya Habibu ya tafi. Kuka daina biya min, dama shi ne yake biya. Yarinyar ta ƙarashe maganar cike da rashin kunya. Huwaila ta ce, ba ki san na fi ki son in miƙe ba? An gaya miki zaman daɗi zaman daɗi ne da shi? In ba za ki yi min aure ba ki bar shi, ai dukanmu take amfana ba ni kaɗai ba. Ta kuma tsinewa Kulu a karo na babu adadi, gani take ba ta da maƙiya a duniya irin Kulu. Kamila ce ta yi matashi da cinyar mijinta yana shafa mata kai sai shagwaɓa take zuba mishi. Ya kai hannu cikinta ya ce, baby na yana ƙoƙari baya baki wahala. Kin ga baya takurawa daddyn shi, gashi sai wani kyau da kike ƙarawa, kin yi ƙiba kin yi ɓulɓul abinki. Ta ce, in ji wa? Ni na san abin da nake ji da za ka ce baya ban wahala ko don bana damun ka. Ka san na saba da rashin gata a lokacin ciki, shi yasa wannan ɗin ma ban wani damu ba. Duk da kana nan ɗin ban maka ba. Ya shafa gefen fuskarta ya ce, hai, ki daina tunawa da abin da ya wuce. Wancan ya riga ya wuce. Don Allah ki daina. Ki min duk wani shagwaɓar da kike so, ki haɗa har da wancan da ya wuce. Duk zan ɗauka. I'm ready to make it up for you, my baby. Ta yi far da ido feeling very important ta ce, gaskiya na yi sa'a da na samu miji kamar ka. Ina alfahari da kai. Ta kai mishi light kiss a baki can ta nisa ta ce, love, Hajara har yanzu ta kasa give up akan Habib. Matsalar ta shirin ya yi yawa, tana tunanin ko wani abin ya same shi ne. Ni kuma gani nake yi kamar yana nan lafiya lau. Dama can bai damu da ita ba ne ba. Ci gaba da rayuwar shi cikin kwanciyar hankali ya bar ta da damuwa da tunani. Ahmad ya ce, ayya, da alama tana son Habib ɗin nan nata. Ki ba ta shawara ta ɗauki ƙaddara. Allah zai fito mata da wanda ya fi shi tunda kin ce bai ɗaura mata idda ba. Me nata na ɗaga hankalinta? Da ya ɗaura mata ne sai abin ya dame ta. Yanzu da ta samu wani ɗan saurayin. Yanzu ba ta da wani saurayi? Ya tambaya. Ina ta gan shi? Ba ta ba wa kowa fuska kuma ka san unguwarsu. Ba fita take yi ba bare ta haɗu da wani serious saurayi. Daga gida sai makaranta, ba ta da wata ƙawa ko ‘yan uwa da take yawan zuwa wajensu. If not, da za ta samu samarin da suka fi Habib nesa ba kusa ba. Hajara ta haɗu sosai, don baka taɓa ganin ta ba ne, sai ta burge ka. Tana da kyau da kuma hali mai kyau, gaskiya duk wanda ya aure ta ya dace da mace ta gari. Duk kushenka ba ta inda za ka kushe ta. Ya ce, ayya, har na tausaya mata. Allah ya ba ta mafi alheri. Da ta amince da Aibi don na ga da gaske son ta yake kuma da aure. Kamila ta ɓata ta ce, Aibi ne ba shi da alƙibla? Aibin dai da ba shi da alƙibla har yau a ce yana zaune ko auren fari bai yi ba. Ko ni ba na goyon bayan ta aure shi don bai wani dace da Hajara ba. Ba su dace da juna ba. Ka san irin mijin da nake mata fatan samu? Namiji mai aji wanda duk wanda ya gan shi ya san tana da miji sannan mai mugun santa da kyautata mata. Ina wa Hajara sha'awar dacen aure don sun sha wuya sosai. All their life A manage da rashi suka rayu. Zan so ta sami mijin nuna wa sa'a. Ni fa love ko aiki ne na fi son ta samu a kan ni. Don ta fi ni buƙata. Ina son ummanta ta samu cikar burinta. Langwaɓe kai yana jimanta irin ƙauna da tausayawar da ke tsakanin ƙawayen biyu. Ya ce, kina ji da ƙaunar taki, Allah ya bar ku tare. Amin love, ta ba shi amsa har cikin ranta. Tana jin Hajja kamar 'yar uwarta ta jini. Daga nan suka koma rayuwar aurensu cikin farin ciki da ƙaunar juna. Habib ne kwance a ƙarƙashin bishiya ya ciro kuɗi yana ƙirgawa bayan ya gama sauke buhunan kabeji daga mota. Cire 10,000 ya ajiye su daban ya mayar da sauran aljihu. Mai fiya wata ne ya gifta shi, mai ruwa ya ƙwala wa kira. Wani tsohon ₦10 ya cira ya miƙa wa yaron. Ya miƙa wa yaron. Da sanyi ko? Ya tambayi yaron. Bayan ya buɗe ruwan bai cire kai ba sai da ya shanye tas ya wurgar da ledar. Miƙa ya yi sai da kanshi ya ƙara. Dukkanin jikin shi ciwo yake mishi don aikin wahalar da yake yi. When will this end? Ya tambayi kanshi. Me amfanin wannan aikin wahalar tunda babu Hajjo? Ba wani kwanciyar hankali sai dai ya yi rayuwa kawai amma ba wani abin daɗi. Habib ya sha yunƙurin zuwa gida sai ya ji faɗuwar gaba in ya koma ya haɗu da Hajjo ba a matsayin matar shi ba. Ƙila yanzu ta yi samari ko ta yi aure. Faɗuwar gaban shi ya tsananta, dafe ƙirji ya gefen da zuciyar shi yake. Ya jima a hakan kafin ya ji sauƙi, kishingiɗewa ya a ƙarƙashin bishiya. Tuni bacci ya ɗauke shi. Habib ya gama fita hayyacin shi. In baka mishi kyakkyawan sani ba a kallo ɗaya ba za ka gane shi ba. Kayan jikin shi ya gama tashi. Kayan jikin shi ya gama tashi a aiki. Ya yage ya koɗe. Habib ɗan gaye ya dawo kamar wani almajiri. Yana nan a kwance wani mutum ya zo har ya wuce ya kuma dawowa ya leƙa idon Habib. Ya tabbatar bacci yake. Ya sulalo a hankali ya saka hannu a aljihun shi ya kwashe kuɗin da ke ciki. Farko canjin ya kwashe na aljihun rigar shi kafin ya saka hannu a ɗayan aljihun. Ya ciro 10,000 da ya ajiye a gefe guda. Da sauri ya sulale ya bar wajen yana murna. Bayan kusan awa guda Habib ya farka da salati a bakin shi ya miƙa tare da hamma. Rabon shi da abinci tun safe. Yana jin yunwa amma ya gwammace ya bari sai da yamma kafin ya ci abinci. Don ya zamana ya yi tazarce har dare ba sai ya kuma cin abinci ba. Ya miƙe yana tafiya a hankali a mugun gajiye ya ƙarasa wajen wata mai shinkafa garau-garau ya ce ta saka mishi. Ya ɗauki fiye wata ya kurkure baki da shi kafin ya fara cin abinci. Sai da ya gama ya saka hannu a aljihu don ɗauko kuɗi ya ji wayan. Zare ido ya saka hannu a ɗayan aljihun inda ya ajiye 10,000. Don canjin a aljihun riga ya saka, nan ma babu ko sisi. Salati ya saka hankalin shi a tashe wanda ke kusa da shi ya ce, lafiya Habibu? Kuɗina aka kwashe yanzun nan. Na ɗan kishingiɗa a gindin bishiya. Kafin in tashi aka samu wani mugu mara tausayi ya yashe ni. Hawaye ne shar ya fara saukowa a idon shi. Ya tuna wahalar da ya yi kafin ya haɗa 10,000 nan. Zubin adashi yake son ya biya. Ga shi ya sha adashin da shi ya kama. Da shi ya kama ɗaki ya yi fenti lokacin aurensu. Kasancewar mai adashin sana'arsu ɗaya ya sa bayan ya bar gida ya ci gaba da zubi. So yake ya gama zubin adashin kafin ya koma gida. Duk abin da zai faru ya faru. Tunanin shi in har ya gama biyan adashin ya koma gida ba inda zai ƙara matsawa sai an ba shi matar shi. Ya zai yi yanzu wata 2 bai bayar ba yana ƙoƙarin haɗa goman ya bayar. Na wata 2n da ake bin shi kenan sai yau Allah ya ba shi ikon cikawa. Amma an samu wani mai rashin tausayi ya kwashe. Habib kuka yake da gaske. Tuƙuƙin baƙin ciki ne ya rufe shi. Mai abinci ta ce, malam ban kuɗi na zan tafi gida. Kallon mamaki ya bi ta da shi bai iya cewa komai ba don takaici. In ka gama kukan ka miƙon kuɗi na zan tafi. Wanda ke zaune a wajen tun kafin Habib ya zo ya ce, haba Raliya, ke wace iri ce da ba ki da tausayi, ba kya ganin abin da ya same shi ne? To ina ruwana da abin da ya same shi? Allah ya mayar da alheri, ni kuɗina na sani. Tsaki mutumin ya zaro ₦100 ya miƙa mata ya ce, ba ki da mutunci Raliya, Allah ya shirye ki. Mene na Allah ya shirye ni, ni da kuɗina don na tambaya shi ne abin za a gaya min magana, ba fa maula ne ba. Ta ja tsaki ta bar wajen. Habib kuka yayi mai yawa, ji yake kamar an sace mishi 100,000 ne ba goma ba.
Sai haƙuri ake bashi kasancewar an san Habib ba mai son rikici ba ne, shi yasa kowa ya tausaya mishi. Huwaila ta fara jin sauƙi har ta fara aikin aurenta. Wani sabon gaba ne ya shiga tsakaninta da Kulu. Faɗan da aka daina yanzu ya dawo sabo fil. Wani Asabar da safe Hajja ba ta tashi ba sai ƙarfe 10, don duk weekend tana shan bacci ta huta. Tana fita riƙe da buta da brush a hannunta ta ga Huwaila a bakin ƙofarta. Ba ta kula ta ba don haushi sosai take ba ta saboda ita ce silar rabuwarta da masoyinta na asali. Huwaila ta ce, "To, ke ce dama mai ƙoƙarin gaisuwa, ke ma uwarki ta koya miki raini da rashin kunya ko?" Hajja da bata kula ta ba ta sunkuya ta yi brush ɗinta ta miƙe za ta shige ɗaki. Huwaila ta jawo shi, Hajja ta mayar da ita. Huwaila ta jawo shi, Hajja ta mayar da ita mahaukaciya, bata kula ta ba ta ce, "A haka za ki ƙare ke da aure, sai dai ki ga wasu suna yi, dangin tsiya kawai." Kulu daga ɗaki ta jiyo Huwaila ta fito, zani yana faɗuwa a jikinta. Ta ce, "Ƙarya kike, wallahi Hajja za ta kawo miji na nuna wa sa'a ba irin ɗanki mai zaman kashe wando ba. Ai kin san Hajjo ta cika mace, sai dai hassadarki ya kashe ki." Huwaila ta ce, "Ko za ta yi aure ba dai irin Habib ba, sai dai na ƙasa da shi. Kin san Habib ya haɗu ta ko'ina." Kulu miƙa mata yatsa ta ce, "Na ce ki fita a harkata. Ba na ce ki fita a harkata. Ba ki ji ba ko? In kuma so kike in kuma targaɗa ki ko karya ki, ina daidai da ke. Mata sai neman fitina da son shiga abin da bai shafe ta ba. Dole ne Hajja ta gaishe ki. Ko ke kika haifa, dole ne Hajja ta gaishe ki? Ko ke kika haifa min ita? Gaisuwa ne ba za ta yi ba, na hana ta, sai ki duk abin da za ki. Kar ki kuma shiga sabgarta da na ‘ya'yana. Na gaya miki, in kika ƙi kuma za ki ga ba daidai ba, mahaukaciya kawai." Ta wuce ɗaki. Huwaila da takaici ya kama ta ta ciza yatsa, a yanzu kan bata san gorin me za ta wa Kulu ba. Dama zancen ‘ya'ya mata ne, gashi ‘ya'ya matan sun zama abin alfahari. Sai kuma zagin tana ciyar da miji, gashi yanzu Malam Kabiru kullum zai shigo sai ya shigo da leda ko ƙarami ne. Gashi kowa ya san yana aiki yanzu. Takaici ya ƙara kama ta, ta fara tuna wani zagi. Ta fara tuna wane zagi ko gori za ta wa Kulu ta ƙular da ita ranar da baƙin ciki ta wuni. Habib na kwance a shagon da suke kwana, sun kai su 10, ko katifa babu. Daga wani mataccen yalolan tabarma sai jakar kayansu da kowa ke matashi da nashi. Misalin ƙarfe 9 na dare mai adashi ya buga ƙofa ya yi sallama da Habib. Bayan ya fita suka gaisa ya ce, "Na ji ka shiru, ya zancen kuɗin mutane?" Habib ya share zufar da ya feso mishi ya ce, "Ka yi haƙuri Abubakar, wallahi sace min kuɗi aka yi jiya. Bayan na gama aiki na cire kuɗinka 10,000 cas. Bacci ya ɗebe ni a gindin bishiya, wani mara imani ya kwashe min su duka." Mai adashi ya ce, "Wannan labarin sai ka san wanda za ka yi wa hankali ba ni ba. Shiga ka fito min da kuɗin mutane don suna can sun takura min, sun ɗauka ni ne na ci musu kuɗi." Habib da hankalin shi ya gama tashi ya ce, "Ka yi haƙuri Abubakar, ka ƙara min lokaci kaɗan. Zan dage in yi aiki sosai a wannan watan, zan baka." Abubakar mai adashi ya ce, "Habibu, na ɗaga maka ƙafa sosai. Ba wanda nake wa wannan karar sai kai. Kuma kai ma shaida ne, don haka na gaji. Duk matakin da na ɗauka kar ka ga laifina don na maka ƙoƙari sosai." Ya bar wajen cikin fushi. Salati Habib ya fara yana share zufar goshin shi ya ce, "Ina zan samu 10,000 ne Habib? Wayyo duniya ta min zafi. Da wanne zan ji ne? Abin ya min yawa." Hawaye ne ya gangaro mishi ya share tare da komawa ɗaki ya kwanta. Yana tunani kala-kala, minti kaɗan sai ya share hawaye da bayan hannun shi. Ranar bai rintsa ba, a daren kawai sai da ya faɗa kasancewar shi mara son tashin hankali. Washe gari da safe ya gama shiri zai je wajen sana'ar shi ya hangi Abubakar da police a bayan shi. Gaban Habib ya fara bugawa, bai san lokacin da ya dafe ƙirjin shi ba. Tun da yake ba su taɓa samun matsala da wani an musu shari'a ba, bare har ya kai ga gidan hukuma. Bare har ya kai ga shiga hukuma. Suna ƙarasowa Abubakar ya nuna shi ya ce, "Shi ne wannan officer." Police ya ce, "Wuce mu je office." Habib ya ce, "Yallaɓai, don Allah ka yi haƙuri, zan ba shi kuɗin shi nan da kwana 10." Police ya ce, "Wuce mu je, in muka isa can ka yi bayani, ba zan saurare ka a nan ba." Haka mutumin nan ya tisa ƙeyar Habib a gaba zuwa police station. Hankalin Habib ya gama tashi, ji yake duniyar ta ishe shi. Yana ganin jarabawar da bai taɓa gani ba a rayuwar shi, duk ƙoƙarin shi is in vain.
Babu abin da ke mishi daɗi tun barin shi gida. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.